Assalamu alaikum warahmatullahi abokanan labari. Barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 8 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 9. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Sosai Nabila ta ƙure Aizat da ido, ba ƙaramin gigita mata lissafi Aizat ya yi ba. Ta shiga yanayi mai wuyar misaltawa. Kalaman da yake mata tamkar a mafarki take jin su. Wai yau ita ce Aizat ke cewa yana sha'awarta, wai yana son ta, har ita ce Aizat zai ce zai aura. Kaf sojojin da ke gurin sun ji me ke gudana. Suna ji domin da ƙarfi yake magana cikin rashin control. Kafin ya ƙarasa kalamansa, Nabila ta ƙwace hannunta da ya riƙe cikin matuƙar zafi, har huci take yi. Bai yi aune ba ya ji tafin hannunta a kan kuncinsa. Cikin zafi ta watsa masa marika guda uku masu tsananin zafi, sai da tafin hannunta ya kwanta sosai a gefen kuncinsa. Kaf marin uku a gefe ɗaya ta yi su, gefensa na hagu kuma duk a jere. Sojojin da ke tsaitsaye duk suna ganin marukan da Nabila ta yi wa Aizat. Komi akan idanuwansa ya wakana. Dukkansu sun kiɗime sosai, sun tabbatar yau ba lafiya. Har mace ta mari jarumi kamar Aizat bai yi komi ba, tabbas da gaske yana son ta. Ma'aikatan ke ta tunani tunanin sakewar da na yi da kai har ta kai ka ce kana so na, kana sha'awata kawai saboda ina ƙarƙashin ku, har wulaƙanta ni, har wulaƙanta ta kai ka ce kana sha'awata. Nabila ta faɗi cikin kuka da raɗaɗi da ke zuciyarta mara misaltuwa. Iyakar raini, yau ta tabbatar Aizat ya gama raina ta. Tana gama faɗar magana kawai sai hawaye shar suka wanke mata kuncinta. Kwata-kwata Aizat bai ji zafin marukan da ta masa ba kamar yadda ya ji zafin kalamanta. Sam ma ji ya yi kamar ba jikinsa ta mara ba, ko riƙe kuncinsa bai yi ba, domin zafin da yake ji a zuciyarsa da raɗaɗi da yake ji na azabar santa ba zai taɓa bari ya ji zafin marin da ta masa ba. A halin yanzu ko wuta za ta cinna masa ba zai ji zafinsa ba. Zafin santa da yake ji ya fi masa komi ƙuna a wannan lokacin. Ko za ki kashe ni, wallahi Momi ina son ki, ina sha'awar ki, ya faɗi yayin da wasu irin zafafan hawaye ke ta bin kuncinsa. Wasu marukan ta ƙara watsa masa ta ɗayan kuncinsa cikin ƙunar zuciya, yayin da ƙwallar baƙin ciki kalaman Aizat ba su bar kuncin Nabila ba. Wani irin kuka take yi mai tsuma zuciya. Cikin lokaci ƙanƙani ta ji ta tsani Aizat a duniya. Nabila ta tsani raini. Kalaman da Aizat ke mata na raini ne. Ta ya za a yi ta rene sa ya zo mata da wannan kalaman? Ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar ka. Na yi nadamar sanin ka tun da har kalaman nan za su shigo tsakanina da kai. Wallahi na tsane ka, ba na son ganin ka a rayuwata. Nabila ta faɗi tana kuka, sai marinsa kawai take yi ta ko'ina. A lokaci ƙanƙani ya fitar mata a zuciya. Ba ta yi tsammanin kalaman daga bakinsa ba, amma ta tabbatar har da laifinta da ta sake da shi. Sakewa mai tsanani. Kuka take yi tana marinsa ta ko'ina, yayin da shi ma kuka yake yi na jin zafin kalamanta ba na jin zafin marukan da take masa ba. Kukansa har da majina. Nan da nan fuskarsa ta kumbure sosai, abinka da fuskar hutu, kuma a duniyar nan ba a taɓa marinsa ba sai yau. Ita ce first a kai hannu saman fuskarsa a faɗin duniyar nan. Kaf sojojin da ke gurin sai da suka yi ƙwalla na tausayin lamarin da ke faruwa, tamkar a fim ko a littafin Hausa. Haka sojoji ke kallon marin lamarin cikin tausayi da tausayawa. Gashi ba yadda za su yi sai kallo kawai. Nabila ba ta taɓa nadamar sanin Aizat da kuma sakan masa fuska ba sai wai har ita ce a cikin mutane zai zubarwa da mutunci. Ya ce yana son ta kuma yana sha'awar ta, tabbas ya jima yana mata kallon yadda zai yi fasikanci da ita, shi yasa yake yawan ƙure ta da ido. Ashe wallahi ko za a haɗa wuta a saka ni, in har zan fito sai na faɗi ina son ki Momi, ya faɗi still yana kuka. Majina da hawaye bace-bace a kan fuskarsa. Wasu marukan Nabila ta ƙara ƙarfi gun yi masa su. Kalaman so.
Da yake gaya mata shi take tamkar yana soka mata mashi a ƙahon zuciya. "Na tsane ka wallahi," Nabila ta faɗi still tana ƙara marinsa. Zafin da yake ji a zuciyarsa ba zai misaltu ba. Ji take yi kamar za ta yi hauka. Ta san da gaske yake yana son ta daga ta ga tabbaci kallonsa akan fuskarsa. Ta san wane ne Aizat. Tabbas zai iya ja mata abin kunya a idon duniya. Gashi ma ya ja mata tunda yake faɗar wannan kalaman a gaban mutane. Tabbas babu abin da ba zai iya ba. "Ina jin sha'awarki," ita ce kalmar da ta fi mata amsa kuwwa a cikin kunnuwan. Ta mare sa, ta mare sa har ta gaji. Gashi kalmar so ta ƙi daina fitowa daga bakinsa. Har fasa masa baki ta yi tana yana jini. Amma sam bai bar faɗa mata yana son ta ba. Wallahi shi sai dai ta kashe shi amma yana son ta. Juyawa Nabila ta yi tana kuka mai tsuma zuciya. Kawai ta nufi hanyar zuwa falo. Ta riga ta tabbatar ko za ta kashe sa ba zai daina mata kalamar so ba. To dole ta ƙyale sa gudun kar ta yi masa lahani domin zuciya ta riga ta ɗebe ta a kansa. Nabila ya kira zallar sunanta, sunan da bai taɓa kiransa ba a zahiri a rayuwarsa sai tsayawa ta yi cak daidai ta isa ƙofar da za ta sada ta da cikin gida. Wani baƙin ciki ya kuma cika ta. Wato yau ita ce Aizat ke kiran zallar sunanta. Ta lumshe ido cikin zallar ƙunar zuciya. Still sai kuka take. Tashin hankali da take ciki ba zai misaltu ba. Tsayawa ta yi cak, ta kasa tafiya kuma ta kasa juyawa. "Ina son ki don Allah," Aizat ya faɗi da ƙarfi ta yadda kowa kaf sojojin da ke gurin sai da suka ji da wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Sai kuka yake yi kamar ransa zai fita. Majina na ta gangarowa zuwa cikin bakinsa amma sam bai damu da haka ba. Yadda ya faɗi kalmar ya sa Nabila juyawa, kaf tsigar jikinta sai da ta tashi. Kuka ya ƙara tsinke mata. Murmushi ya sakar mata mai tafe da launin kuka. "Wallahi wallahi ko yanzu na faɗi na mutu sanki na ɗaya daga cikin abin da ya yi ajalina. Wallahi ina son ki. Kin kame min zuciya, ruhina ya raunana, gangar jikina ya sare, ƙwaƙwalwata ta tsaya a komi sai tunaninki. Jijiyoyin jikina sun lalace da daskararriyar ƙaunarki. Ni majnunin ki ne. Ki yi haƙuri Mommy, ina son ki don Allah," ya faɗi still yana kuka mai narkar da zuciya. Ya zamo daga cikin motar ya tsuguna kan gwiwoyinsa. Kawai sai ya ƙara fashewa da wani irin kuka mai fidda sarewar sauti. "Ina son ki don girman Allah Mommy, ki yi haƙuri, ina son ki. Wallahi ina son." Ya gaza ƙarasawa saboda wani irin mugun kukan da ya ƙara ficewa. Lumshe idanuwanta ta yayin da ita kaɗai ta san me take ji a tata zuciya. Kalamansa suka kuma sa ta kuka. Yadda yake kuka kamar zai yi hauka ya kuma gigita hankalin Nabila. Nan da nan zuciyarta ta shiga bugu yayin da take barazanar tarwatsewa. Da gudu ta faɗa cikin gidan tana kuka kamar za ta narke. Yana jiyo zafin kukanta da ƙullunta a tarkon zuciyarsa. "Ya Rabbi ka ƙara min son Nabila har ya zama ajalina," ya faɗi yana kuka kamar zai haukace. Ya rasa ina zai tsoma rayuwarsa ya ji daɗi. Nan ƙasan ya kwanta yana kuka a zatonsa ko zai samu sanyi a zuciyarsa, amma ina, sai ma zafin ya ji ya ƙarun masa kamar zararre. Ya miƙe ya nufi hanyar cikin gidan yana faɗin, "Wallahi ina son ki Mommy." Kaf ma'aikatan gidan sai da suka fahimci me ke faruwa a halin yanzu. Cikin hanzari ɗaya daga cikin sojojinsa na hannun damansa Adamu ya ƙarasa cikin hanzari ya riƙo Aizat, ganin yana ƙoƙarin shiga cikin gidan. Gudun kada ya shiga cikin gidan a samu matsala ya sa Adamu riƙo sa sosai. Aizat ya dawo ya kalli Adamu yana faɗin, "Ka bari na je na ga Mommy na, wallahi ina son ta. Ka ji tana cewa ba ta son ka ko? Wallahi ƙarya take, tana so na. Gashi nan tana ta kuka kamar yadda ni ma nake kuka." Su ne kalaman da suke fitowa daga bakin Aizat cikin kiɗimewa tamkar mahaukaci da ya jima a Dawanau.
Hawayen tausansa suka wanke fuskar Adamu, yana ƙwalla ya ce, "Tana son ka ita ma sir, don Allah ka kwantar da hankalinka please. Kai fa babban soja ne, bai kamata ka dinga kuka a gabanmu ba please. Ba zan iya control kaina ba, ta lalata min ruhina da ƙaunarta. Wallahi ko a gaban waye zan yi kuka. Ina son ta ne wallahi, mutuwa zan yi." Ya ƙarashe yana wani irin kuka haɗe da dafe saitin zuciyarsa. Daidai Adamu ya ƙaraso bakin motar da Aizat. Wasu sojojin guda uku suka buɗe motar, Adamu ya sa Aizat a ciki, shi ma ya shiga bayan ya zauna kusa da shi. Direba ɗin ya yi lock ɗin motar. Sauran sojojin kusan su 40 suka shiga tasu motocin guda biyu, wasu duk a tsaitsaye suke da bindigogi. Dukkaninsu cikin tausayi da tausayawa na Aizat suke. Suka tada motocinsu suka fice a gate. Aizat sai kuka yake yana buga kansa akan gilas ɗin mota, yana kuka yana kiran sunan mominsa. Adamu da ya zauna gefen Aizat ya shiga rarrashinsa cikin girmamawa da daɗin lafazi, yana ba sa haƙuri kuma yana tofa masa addu'a, amma sam Aizat ya kasa samun natsuwa, sai dai abin da ba za a rasa ba. Aizat ya jawo wayarsa ya yi typing message, jikinsa na rawa, fuskar tasa a kumbure, bakinsa ya kumbure, ya ci kuka ya ƙoshi, yana ma kan kukan domin bai ƙoshi da kukan ba. Bai jima zai ƙoshi da kukan ba. "Ina son ki don Allah Mommy, ki rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa miki, wallahi ina son ki." Shine abin da ya yi typing ya tura mata, yayin da kafin ya gama tura mata message ɗin tuni ƙwallarsa ta wanke wayar tasa tas. Yana gama typing message ɗin ya wurgar da wayar ƙasan motar, ya ci gaba da kuka tamkar ƙaramin yaro. Ya rasa ina zai sa rayuwarsa ya ji sanyi. Ga sanyin AC motar amma shi sai zufa yake. Direct hanyar Kano suka nufa daga garin Katsina. Daidai suna shirin fita daga Katsina, a wani daji kawai sai ga gani suka yi motar sojoji ta gabansu, tayin motar sun fita duka a lokaci ɗaya. Nan da nan motar ta mirgina gefe ta kife. Kan ka ce kwabo motar ta kama da wuta, ta ƙone ƙurmus da mutane a cikinta. Ji kake yi ƙi direba ɗin da ke tuƙin motar da Aizat yake ya ja burki haɗe da cewa, "Akwai matsala, an kawo mana hari." Cewar direba ɗin da ke tuƙin motar da Aizat yake cikin tashin hankali ya yi magana. Nan take hankalin Aizat ya ƙara tashi kan wanda yake ciki. Ƙwaƙwalwarsa ta ɗauki caji. Kan ka ce ƙat aka fara buɗe sojojin da motar baya wuta. Nan su ma suka zage suka shiga ɓata ba ta ƙashi da mutanen. Nan mutane suka yi musu circle, kusan mutane 50, duk fuskokinsu a rufe da baƙin ƙyalle. Bindigogi da ke hannunsu na fitar hankali. Na hankalin sojoji ya ƙara tashi, suka shiga buɗe ma mutane wuta. Ina ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Aƙalla su sojojin ba su fi su 20 ba. "Fito mu gudu sir, kai ake son kashewa, mu gudu kawai." Cewar Adamu da hankalinsa ya tashi ainun, yayin da sai harbin motar suke yi ciki ake yi dan dai motar ba ta jin harbi ne, amma sai dai tuni sun kashe tayoyin motar da harbi yadda ba za ta tafi ba tafiyu ba. Tuni Aizat ya fito ya ciro bindigarsa ƙananu guda biyu ya shiga harbin mutanen da suka zagaye su. Nan suka shigo aiko masa harbi yana kaucewa, amma ina, kafin su ankare tuni ya kashe mutane 10. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan suka ƙarar ma Aizat da mutane suka rage mutum biyu. "Sir, mu gudu don Allah please." Adamu ya faɗi da ƙarfi yayin da ya jawo Aizat da ƙarfi. Aizat na turjewa, ina, dole sai dai Adamu ya jawo su suka ruga a guje saboda ba su da mafita da ta wuce gudu, domin zuwa yanzu kaf mutanen an kashe su. An kashe musu, daga Aizat sai Adamu ne. Bashir suka rage. Bashir tuni ya gudu ya faɗa daji. Sam Aizat bai so gudu ba, dan dai kawai dan dai Adamu ya matsa ne. Tuni hankalin ɓarayin ya dawo kan Aizat da Adamu da ke gudu. Su ma suka fara bin su a guje. Suna bin su suna harbin su. Cikin sa'a suka harbi Adamu a ƙafa, nan ya faɗi ƙasa yana ihu yana faɗin, "Ka gudu kawai sir." Aizat ya tsaya zai Ɗauko Adamu. Nan suka samu nasarar harbin Isaac ɗin, sai da suka sakar masa bullet kusan 10 yana kaucewa. Ɗayar ce ta same sa, nan ya zube ƙasa warwas, idanunsa suka kulle ruf, bakinsa da kalmar shahada. Jiniyar motar 'yan sanda ga jirgi da ya fara zagaye ta samansu. Ai tuni ba shiri ɓarayin suka saurin guduwa cikin farin ciki saboda sun tabbatar sun samu nasarar kashe Isaac. Cabɗijam. To, masu saurare na, zan dakata a littafin mu na 9, nan sai mun haɗu a littafi na 10 don jin shin Isaac ɗin da gaske ya mutu ko kuma bai mutu ba. Ya za a ƙarƙare tsakanin Isaac da kuma Nabila akan soyayyar da yake furta mata. Kar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.